إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 16 ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 2 ga watan 8 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 551 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria assasa don cimma manufofin da awasa, da fatan Allah ida nufi, Allah shige mana gaba ya sa mu ƙare lafiya. A kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, malam, mutum ne wani ya bashi kuɗi ya ce zai dawo masa da canji, sai wanda ya ba da kuɗin ya mutu. Shin zai iya sadaka da kuɗin ne ko kuma ya zai yi? Kuɗi dai na farko dama ba nashi ba ne, ko mutuwar shi mai wannan kuɗi ba ta canza hukuncin kuɗi. Ina fatan fahimta. To yadda za ba sadaka zai ba, zai dubo waliyan wannan mutumin in ya san su, to sai kai masu wannan kuɗi, iyaye ko 'ya'ya ko mata wanda suke da alhaki akan wannan dukiya, sai su kai masu wannan kuɗi ɗin, a sai kai masu wannan kuɗi nasu suka san dasi da shi. In yayi sadaka ya aikin baban giwa, ya yi wa kanshi ne wannan. To amma in case irin zaman bariki da ake, baka san kowa na kowa ba, a kawai bariki aka haɗe shi, bayan da aka ka isar da haƙƙi ga masu wannan haƙƙi ɗin, ta wannan babu laifi idan kai mai sadaka da shi. Jama'a kun fahimci abin ko? Akan samu haka a kudu, wani ya zo ɗan bariki ne, ba a san daga inda yake ba, bai ga kowa garinsu ba, kuma bayan da za a samu labarin garin, to wannan sai kai sadaka da dukiyar, Allah kai ladan gare shi. To amma fa da kuma za a samu labarin ga 'yan wasu sun zo, to wannan sadaka ta zama taka, za ka ɗauki dukiyar su ka ba su, ba za ka ce ka yi sadaka ji akan kuɗin da kuɗin shi ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. To Allah samu dace. Malami, hukuncin abokantaka da mai shan sigari, wato da wasu shan taba. Da farko dai ita taba hukuncin ta wasan ittifaƙin malamai wanda ake kallon sa a matsayin malamai, a malaman suka ansa sunan malinta, hukuncin ta shine haramun ne. Shan taba haramun ne. Ciniki da sai da sayar taba haramun ne. Ya kamata mu san wannan magana din. Na san Bahaushe da yana cewa wai karahiya ce. Kun san karahiya da Hausa Bahaushe ta da? Yawa, wai shan ki banza barin ki banza.
Shine Bahaushe ke faɗa. To gaskiya, magana gaskiya, shan taba haramu ne. Malamai sun rubuce rubuce da yawa akan hukuncin taba. Sannan fatoyi da yawa suna nan, Majmu'ul Fatawa Usaimin, Majmu'ul Fatawa bin Baz, Lajnatud Da'ima, ɗaiɗaiku ga sunan dai malamai diska wannan malaman sun ba da cewa haramun ne shan taba. Haka nan sai da ita, saboda abun take kunshe da shi na cutarwa. Hadisi ko al-Imam Ahmad ya fitar da shi, Albani ya inganta cewa la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa, ba da abin nan. Kuma Allah ya ce wa yuharrimu alaikum al-khaba'ith. Annabi ya zo na haramtar da abin da ke khabith. To taba ko mun san zuciyarka ba za ka ce ɗayi ba ce, koko za ka ce abu ce mai daɗi mai tsarki, tun baka sa ina za ka sa dole ka ce khabith ne. Don haka yana ga cin abin da ke wato Allah ya annabi ya zo yana haramta da dukkan abin da ke na cutarwa. Ko da kai ka ware ka ce ba ka yi, don tana cutarwa a yanda aka santa, sunanta dai haramun. Ina fatan kun fahimci wani abin. Wannan kenan. To amma maganar abokantaka kuma da wanda ke shan taba, in kun fahimci karatun kenan, mai shan taba fasiki ne kenan. Mai Ahlari kuma ya ce wala lahu suhbatu fasikin, bai halarsa abokantaka da fasiki. To idan mutum na shan taba, Malam Nasiruddin Albani ya wata magana cewa babu shakka a zamanin suka gabata, idan wani na wani sabo aka ƙaurace mashi, yana zama punishment da tsawatarwa mutane su daina. Kun fahimci wani abu? Amma a halin yanzu an waye gari ma sai dai ƙara kangara ma suke yi. Wannan abun ma ko a farcinsu ma ba sa jin wannan lamari ɗin. Ya ce to yana ganin ba wai wannan ƙa'idar ta malamai ta tashi ba ne, wala ya hilu lahu subatu fasikin tana nan in an samu yanayi mai kyau irin wancan. Amma a wannan halin da ake ci da mutane ba su ma san abubuwan, ba sa damuwa da shi. Ya ce a nan dole sai dai a sake nazari akan abu da yana gani ƙaurace ba zai ba da fa'ida yanzu ba, sai dai ya rage kai ɗin da kake zaune da mutum za ka duba kanka, shin kana da ƙuwa da ƙarfin imani da jurewar da za ka iya tasiri ga wannan mai shan taba ko mene wajen faɗakar da shi da tsawata da ɗora shi akan ya bar wannan shan taba da yake, ko kuma dukkan fasikanci da yake yi? In kana da halin da za ka iya haka ɗin, to ka ƙura ka zauna da shi kana gyara mai, shi ne fa masalaha. Idan kuma kai kanka ka san kai ma kana tsoron kada garin kashe gobara kai ta kama ka, garin gyaran gida ka rasa ido, a nan to malam sai ce da kuma sauran masu sai ka ƙaurace mai sakamakon haka. Ma'ana idan ka ci gaba zama da shi, zai goga maka shan taba, zai ringa hura maka warin. Kun sai ta taba, hatta warin da ke sakula shi na cutar da mutane, warin taba din. Ina fatan fahimta. To in ya zama zai cutar da kai wannan, kai kuma ba ka iya canza shi ba, barin abota da shi shine zama lafiya. Jama'a, kun fahimci amsar tambayar ta fito? Asali dai mun faɗa ce mene shan taba haramun ne saboda wannan dalilai da abin da malamai suka faɗa. Na biyu shine kai ɗin za ka duba ka gani ne ko akwai ƙa'ida tabbatacciya, idan mutum aka san fasiki ne a shar'ance ana ƙaurace mai saboda ya daina wannan abin. To amma a halin da ya zama abin ya zama ruwan dare, ƙaurace ba za ta yi tasiri ba. To masu da shara sai ka auna ka gani, in kai za ka iya tasiri ga masha su daina, to sai ka abotar. Idan kana tsoron kuma kar zaman kai ma ya shafe ka, to ka bari, shine fa zama lafiya. Ba haka masu shan wiwi da sauransu da sauran maye maye abin nan. To kuma kaga musamman ita taba ba a doka ta kama mutum akan ta, amma kaga wiwi, ƙwaya, a Najeriya akwai dokoki, a duniya ma akwai dokoki kan shan wa'annan abubuwa. Yanzu ka sha taba a titi ba za a kama ka ba, sai wani ya kai ƙara ce ka busa masa. Amma wiwi shan ta haramun ne a Najeriyance, shan ƙwaya wannan haramun ne a Najeriyance. To kakka zauna cikin irin waɗannan mutane, dan kar ku kasa fahimta abin guda biyu. Kakka zauna cikin irin waɗannan dan akwai mummunan fassara da za a yi maka Sannan in an tashi kame kuma da kai za a kama. Allah samu dace. Wannan iya cewa to ai shi ya ji shan taba haramun ne, ya zai daina? Abin yana da wahala daina, gaskiya ne. Idan mutum ya saba da irin wannan sabo yana da wahala dainawa. Amma abin da ake shine ka ringa lizimta wuraren karatu, ka yi wata karatun Alƙur'ani, sannan ka yi wata addu'a, ka canza abokai su zama mafi rinjayen abokanka wanda ba sa wani laifin ne. Sannan a ranka ka ringa jin cewa wannan abin da kake yi fa haramun ne, duk da ka kana ka kasa bari, amma ka ringa ji a ranka haramun ne, in Allah da zaka daina. Wannan shi malam menene, malam mutum ne mahaifiyarsa ta tura shi wani wuri yawo, kuma mahaifin shi bai sani ba, to malam yana da laifi? To in na fahimci abin, a duk da bai fito da abin fili ba, kamar an samu saɓani ne tsakanin umarnin uwar da umarnin uban. Ku ta ni fahimta wannan tambaya ko ba haka ba? Kenan uban ya ce ya daina zuwa waje kaza, ita kuma uwar tana cewa ya je yawon shi, ai bai ganin ka. Wataƙila abin da yake so tambaya kenan ko? Amma ba haka ba, dan ta cewa je kai wasa, waye zai tambayi laifi ne ko ba laifi ne ba? Wa wani fita ga yara suna wasa ka je kai wasa. Ina gan ta'arud aka samu wajen umarnin iyayen guda biyu. Ina ba ta fahimci wannan abun. To don haka ne wannan yaro ya shiga cikin matsala kenan. Shine umarnin uwa da uba wajibi ne a bi. Kuma shari'a ta nuna mai wa shi cewa shari'a ta nuna cewa ya fifita wane? Uwa akan uba. Hadisi muttafaqun alaihi. Abu Hurairah hadisi manzon Allah ce wani sahabi ya ce ya tambayi manzon Allah cewa waye yafi kamata in kyautata mu'amalar zama da shi? Annabi ce ummuka, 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 sannan baba ya zo a na huɗu. Ina fata mun fahimci wannan abun. To amma a gaskiyar magana irin wannan umarni na tarbiyya, ina fatan fahimta, uba shi ke da uba sai akan wannan matsalar. Domin Allah ya ce ayyuhan nasu qu ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, domin shiyar yana daga ciki, uwar ma tana daga ciki, wanda aka sawa shi uban ya kula da shi. Kun bince wani abu? Da haka umarnin uba yana sama. To sai dai kuma uwar za ta cewa ya wulaƙanta ta ya ƙibin umarninta. To shine malamai suka ce a nan sai yaron ya dawo ya kalli matsalar da ake na karatu. Idan aka samu nassoshi guda biyu suna ta'aro, suna karo da juna, ya mutum zai yi? Idan zai ka haɗa suka yi su ga su gaba ɗaya, haka ce to sai ga umarnin da suka ba iyayen ya ci karo, zai iya haɗa su ya maja ɗinsu ya aiki da kowanne? Kun fahimta? Ya biya buƙatar kowa? Misali, uwarka ta ce, mahaifiyarka ta ce kakka sake ba wance komai, ta dubi kishin mamanta, a kishiyarta ko 'yan kishiyarta, ƙannanka kenan, ko kuma ta gwaggwanka ko innata, ta ce kakka sake mata kaza ko kakka sake wana kaza, kuma ubanka ya ce kai wannan abun. Kaga yanzu an sa ka tsaka mai wuya kenan. To sai ka duba akwai da zaka kai wannan abun ka haɗa su. Ina fatan fahimta. Shikenan, akwai yadda zai yi. Kai baka ɗauka ka ba wanda uwa ta ce ka barwa, ka daɗa mata, amma ba ga kaza ka ce ba kaza, amma ina ganin da matsala kai ka ɗauka ka bayar, gashi na baka kai ka ba su baba, ko ka ba ƙanin ka shi je ba da. Kun gane abu? Yanzu duk kai wani abubuwan guda biyu, shi uban ka masa, uwar kwata ma kai mata. Allah sa kun fahimta. Sai in ya zama haɗa su ba zai yiwu ba, ka biya kowa buƙatar sa a na wajen, sai kai mene? To sai ka koma arjalu qawwamuna ala nisa'i. Ina fatan fahimta. Allah sa mu, saboda musamman mata mun san akwai su karkata zuwa ga sha'awa da son zuciya da abubuwa haka. Da haka a nan wajen tunda ba zai yiwu ba sai abu na kuma musamman ma abin nan in ya zama gairu ma'arufi ne, ya zama munkar ne ta ce ka je ka yi, dama kuma sai la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba za ka mata biyayya a bisa wannan aiki nata da ta nema ba. Allah samu dace. Wannan malami hukuncin wanda ya ci abinci bayan yana da janaba ya yi kuskure.
Wanda yake da janaba, annabin annabi ya ce, hadisi muttafaqun alaihi shi ma, annabi ya ce kana da janaba, idan zaka ci kuwa sha, to akalla kai alwala. Ko bacci zaka yi ko zaka ci abu, to ana so bayan janaba ka yi alwala kafin kai wannan abin. Rashin haka kuskure ne. Malam, kwanaki nawa ne ake azumta a Sha'aban? Ana annabi ya ka azumta kwana 9 a watan Sha'aban kenan ko? Sha'aban wani wata ne Sha'aban? Gab da Ramadan? Ba wani kwanaki da aka sanya keke da keke zuwa a washe. Na ɗauka Zulhijja ma yake magana. Sha'aban ba wani annabi da yana azumi da yawa, kamar da Imam Bukhari to a cikin watan Sha'aban. Aisha ta ce annabi yana waita azumi a ciki. Da haka ana so mutum ya waita azumi a ciki ba tare da an iyakance mai kaza ba, amma annabi ba azumta watan gaba ɗaya, kai ma baka azumce shi gaba ɗaya ba. Da haka azumin tsofaffi da sallar tsofaffi duk bidoyi ne, bai kamata a kula da su ba. Malam, hukuncin family planning a musulunci? Wannan ma an sha ansa wannan tambaya, haramun ne. Family planning saboda tsoron talauci ko school fees haramun ne. Ina fatan fahimta. Wanda shine mutum sai mutane ke shi zan ce mace haramun ne. Amma akwai family plan da likitoci amintattu musulmai za su ba da ga wata mata da take da matsalar cewa in ta ci gaba da haihuwa a halin da ke haihuwa za ta rasa rayuwarta. Akwai possibility 70 ko 80% ko 90 cewa za ta rasa rayuwarta. To a nan malamai sun ce za iya halasta ta family planning a nan wajen. Har dakatar da hawa ma ba family planning ba, tunda aka san family planning rate ake da tazara ake sawa. Kun fahimci wani abu? Idan likita suka ce, ku ji, likita musulmi ƙwararre amintacce, ka gani an amince da shi, ba zai ƙarya ba, ba zai haɗa kai da shi a wani abu ba, ba za a ba shi hanci a wani abu ba, za a abin nan ba. Ya ce wannan matar bisa ilimi idan ta shiga da wannan haihuwa akwai matsala a rayuwarta, za ta kai ba ma ko da cikin gare ta. Malamai suka ce in aka tabbatar da haka za a zubar da cikin. Ku duba Fiqhu Sunna na Sayyid Sabiq ya tattauna wannan matsalar. Akwai littafi, barkin sunan mawallafin ba, sunan shi Alfasid Ɗabi Al-Mu'asar ne, wani malami muna da shi nan a nan da ya makanta ta malam a cikin library ɗinmu, sun tattauna wannan matsala ɗin. Ina fata an fahimci wannan abin. To amma family planning, ka ce ko dai family planning ko ya sunan ɗaya ma ake cewa ne wanda dai ake takatawa ce da kwakwara biyu sun isa. Akwai child space yawa, akwai child space, akwai family planning. Child space shine sa tazara daga wannan zuwa wannan, ba an daina ba ne shi, in za a kai 10 ma amma samar da tazaras. To shi wannan laifin shi bai kai ga family planning ba. Family planning sai ka ce kwara uku kawai kake so, daga ukun nan ka dakata. To wannan ukun shine wanda suka ce za a kalle shi kamar da muka da in tsoron kuɗin haya, kuɗin makaranta, kuɗin cefane, kuɗin kaza, kuɗin kaza, wahalhalun rayuwa ne yasa kaɗan sun ce haramun ne. Shine nassin abin da Allah haramta Qur'ani: wala taqtulu auladakum min imlaqin ko khashyat imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ce kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci, mu ke azurta ku ba su ba. Wata kuma Allah ce mu ke azurta su ba ku ba, da ku da su muke azurta su, da ku da su muke azurta ku, ji Allah maɗaukakin sarki. Kuma ya kamata masu family su planning san wani abu, muna nawa Allah zato ne. Muna yana ga cin su'u dhanni billahi. Kai yanzu kake da ainihin 50,000 monthly misali, shine abin da ɗinka, kana gan aka sake hawa na ɗin abin da baka, ai baka san abin da Allah zai gobe ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka kullum musulmi ana so zama ne mai ƙarfin zuciya, mai kwaɗayi na kan zai mai amfani. Hadisi Abu Hurairah to kamar da ya zo a cikin Sahih Muslim, annabi yana cewa al-mu'min qawi khairun wa ahabba ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khairun ihris ala man yanfa'uka wa la ta'jaz. Abinda aka baka doka kenan, kai iyayenka, kai ƙoƙari ka zama mai kazar kazar, sauran ka fawala Allah madaukakin sarki. Kuma ƴaƴa nawa dai muka gani su ne ƴan autaye, ƴan auta, zo su riƙe gida su riƙe gari su kaɗai, wanda da an bai ta lissafin gida ne shine na 13 da ba zai zama duniya ba. Kuma wannan duka Arzikin iyayen mu suka yi mana arzikin da muke da shi nan wajen? Da Allah, dukan kuna arzikin iyayenku ne kuke ci? Eh, akwai cikin ma wanda iyayen sun koma ƙarshen su yanzu. Ashe arzikin a hannun Allah yake. Akwai wanda gidansu ko naira ba sa iya kashe, ba sa iya aje naira ɗaya ta kwana. Ko ba haka ba ne ba? Ba ku jonta ne Musa, wace ce Musawa? Wace ce Musawa wadda aka ba aka yi mata interview jiya ko? Hannatu Musa ba kuka ta fashe ba? Me yasa ta kuka? Tunanin ubanta cewa goro yake sayarwa, a te yake, kun san a te ai ko? Irin wannan talan da ake da abin nan ko a sa aka ana yawo da shi. Abin sana'a kenan ta da haka ya ɗauki nauyin ta ya struggle har ta katin gashi za ta zama minista kuma ba shi a duniya. Allah ya kyauta da Allah mutane su daina muna Allah zato malam. Musulmi yana da ƙarfin zuciya, yana da kyautar zato ga Allah maɗaukakin sarki ne jama'a. Mu daina yarda da turawa da surutu da suke mana kawai, eh kaza in ba kaza kaza, irin wannan tunanin duk larabawa sun faɗa, Allah ya gwasale su. Me yasa suke birnin ƴaƴa da ransu da kashe su? Shine saboda tsoron talauci, saboda tsoron abun kunya. Za a aurar da yarinya baka da kuɗin gado, ba kuɗin katifa, duk shi ke sa Allah ce ba haka abin yake ba kuma. Da Allah musulmi mu gyara, Allah samu dace. Ina ganin za mu bar tambayoyin amma ba mu kasa da wannan takardar. Malam me ya malam ya ake tsarki da dutse ko? Ya ake tsarki dutse? Yadda ake tsarki, zaka samu dutse ne mai tsarki irin shi wanda yake ba najasa ba. Kai tsarki yadda ake, ka tsane inda najasa ta fita, imma fitsari da imma bayan gida, kawai shikenan. Kuma ana so ya zama guda uku ne, ya zama dai mara. Idan kai ukun bai fita ba, babu laifi ka ƙara ya kai ga har zuwa guda biyar. Ina fatan fahimta. Wasu ma sun sa toilet paper a cikin duk irin wannan abin. In kai fitsari ka sa toilet paper ka tsane fitsarin, to shi ma zama mene? Tsarki da hoge. Allah samu dace. Malam, macen da take da juna biyu kuma ba za ta yi azumi ba, shin ciyarwa za ta yi ko ramawa? Macen da ke da juna biyu ba za ta iya azumi ba. Zance dai mafi nagarta, wannan mata za ta ciyar ne. Ciki ya hana ta yin azumi saboda wahalhalun ciki ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. Ko kuma shayarwa ta hana ta azumi saboda ɗanta. To wannan kam in suka gama za su ciyar ne a madadin azumin nasu. Amma mun sha jawo hankali irin wannan abun. Mutane sun buɗe abin da aka wato an buɗe shi ne saboda lalura, sai suka buɗe shi kawai suka mai da shi fashion. Da kawai mutum na da ɗan cikin ta ɗan wata uku huɗu, sai a ba na azumi, ciyarwa nake yi. Ina fatan fahimta. Cewa ake azumin ba zai haɗa da rainon cikin ba. Kun gane? Ba zai haɗa da cikin ba. In dai ta yi azumin kuwa, to za a ɗebe ta magashiyan ko kuma ma a iya rasa abin da ke cikin. To wannan za ta aji azuminta. In lokaci ya yi ta kai azumi an kai, ta ba da abincin mutum ɗaya. Kullum ta ba da abincin mutum ɗaya. Hakan mai shayarwa. Amma za ki iya azumi ki ƙi yin azumi ki ce ki ciyar, to ba wani malamin da ba da wannan fatawar. Ina fatan fahimta. Kina shayarwa ki ce kuma za ki iya shayarwa kina azumi ki ƙi, to wannan ba wanda ba da fatawa ki wannan karatun. Wannan kuma ganganci ne da munana fahimta ga fatawan da malamai suka yi. Wannan kuma fahimta da muka faɗa ita ce mafi nagarta, da ita ce aka samo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah dan Abbas da Abdullah dan Umar da sauran su magabata akai insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To tambaya za mu dakatar da su aka jama, sai in Allah kan wani ba zai ba a karanta musu gobe. Wallahu musta'an. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun karkare karatu babu bayan rakatan latani kanu yusallihi ma ba'd al-asri, wato bayani game da salloli guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yin su bayan sallar asar. Mun tattake fili cewa ya halasta ai nafila bayan la'asar matuƙar rana bata fara canzawa ba, nafila mutlaka. Amma daga lokacin da ta fara canzawa bai halasta ai nafila mutlaka ba, sai zawatul asbab. Kun fahimci abin? In dai rana da haskenta bayan la'asar za ka zo kai nafila. Annabi na wannan nafila diman da'iman raka'a biyu.
Kuma ya ba da izini a hadisin Sayyidina Ali wanda Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar da shi, hadisi sahihi. Ina fatan fahimta. Amma ba san da rana ta canza, ta fara gari ya fara ja ɗin nan, yellow ɗin nan, to ba wata nafila har sai rana ta faɗi. To amma akwai nafilfili zawatul asbab. Kayi alwala, kun san duk sanda mutum alwala ana so yi nafila, to za ka yi nafila a wannan lokacin. Ka shigo masallaci za ka zauna kai dirasa, ko ga library za ka duba karatu, to za ka yi nafila kafin ka zauna. Ina fata an fahimci wannan abun. Ana karatu ne a majalisi, ka shigo masallaci, to za ka yi nafila. Kamar da muke sallar karatun nan, akwai mutum biyu da suka shigo sun nafila. Yana da kyau, wannan suna ce da mutane suka manta ta. Idan mutum shigo masallaci za abin nan, sai ka koma gefe, sai ka nafila, sai ka shigo karaso inda ake majalisi. To ko da a wancan irin lokacin ne irin wannan ka shiga, zatul asbab ce. Sannan sallah irin ta wa take da suna sallar jana'iza da sauransu, duk ana irin wannan lokaci din. Duk sallah dai mai sababi ana yin ta a wannan lokaci din. Wallahu musta'an. Wannan shine somari na abin da aka karanta. Malam ce babu sai babu raka'ataini qabla salatil maghribi. Babun zai mai bayanin mustahabbancin yin sallah raka'a biyu kafin ai sallar magariba, bayan an kira sallar magariba kenan. An kira magariba, kafin sallar magariba sai aka kira, to ya halasta ko ana musabi ne ke sallah raka'a guda biyu. Ba mu kanta hadisan babun sai mu ji tattauna da malamai suka insha Allah ta'ala. Malam shi qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Abu Kurayb jami'an an bin Fudail qala Abu Bakr haddathana Muhammad bin Fudail an Mukhtar bin Fulfuli qala sa'altu Anas bin Malik an at-tatawwu'i ba'da al-'asr fa qala كان عمر يضرب الأيدي على صلاة بعد العصر وكنا نصلي على عهد النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ركعتين بعد غروب الشمس قبل صلاة المغرب. وقلت له أكان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم صلاهما؟ قال كان يرانا نصليهما فلم يأمرنا ولم ينهنا. Imam Muslim ya ce haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba ba mu hadisi, wa Abu Kuraibin da Abu Kuraibin jami'an su biyun, an ibn Fudail daga Ibn Fudail, a su shi kuma ce kala Abubakar, Abubakar shi kuma ke cewa Ibn Abi Shayba kenan, haddathana Muhammad ibn Fudail, can ya ce Ibn Fudail sai baɗi sunan shi kenan, an Mukhtar bin Fulfuli daga Malam Mukhtar dan Fulfuli qala sa'altu Anas bin Malikin, na tambayi Anas dan Malikin an tatawwu'i ba'da al-asr, game da nafila bayan sallar asar. Faqala sai shi Anas yake cewa kana Umar yadribul aidi ala salatin ba'da al-asr, Umar ya kasance kan daki mutane akan yin sallah bayan sallar la'asar. An fahimta ko? To wannan duka da Umar yake na sallah bayan la'asar, mun kanta wannan hadisin a baya. Kun fahimta? Shin Umar yana da wani dalili daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam akan yin haka din? A'a. Dalilin shi shine cewa Annabi ya hana sallah lokacin da rana za ta faɗi. Shi kuma yana tsoron kada mutane, kamar da muka yi magana na aje azumin mai ciki da mai shayarwa, mutane suka buɗe shi. Shi kuma Umar yana ganin kada a ba da dama mutane daga ainihin asa su fara nafulfuli, su zaƙe su zaƙe har lokacin da aka haramta ya yi. Ina fatan fahimta. Shi sa ke hana mutane. Mun kanta hadisi wani cikin sabon manzon Allah sallallahu yana sallah, Umar ya buge shi hana shi, sai ce me yasa kai mu haka bayan wannan abun? Sai ce a abin da nake gudu shine kada mu bar mutane suna nan sun gan haka sun su dage har ya kai ga suna lokacin da bai halarsa ba. Tun suna a lokacin da ya halarsa har su kai zuwa lokacin da bai halarsa ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ashe Umar na da uzuri da wata fahimta da ne, sai dai wannan maganar kuskure ce. Ina fatan fahimta. Kuma wannan wato kariya ta Allah ce kawai a cikin harkar ilimi. Akwai irin wani abubuwan da yawa da sun faru da sai na Umar da kusan dukkan sahabbai ka iya samun wata fatwa da suka bayar ba daidai ba ce, dan ba zai yiwu Annabi ya yi ba sallallahu alaihi wasallama ya ba da izini a yi, sannan sahabbai su ringa yi, Umar ya faɗa ya doki mutum a kai ya zama shi ke kan daidai. Kuskure ne wannan mutlaka. An fahimci abu? To amma Umar da ma ɗaya irin abin da yi, kun san Umar da Abubakar suna hana yin aikin hajji Tamattu'i. Kun fahimta? Tamattu'i shine kai aikin hajji da umara a watannin aikin hajji. Ka yi umara, ka warware 8 ga wata, ka sa harami, ka tafi aikin hajji. Shi ake cewa mene? Tamattu'i. Ko kuma kirani, shi ma ana ce da shi tamattu'i. Kirani ana ce da shi tamattu'i. Shine ka sa harama, ka zo kai umara, amma in ka gama umara ba za ka cire har ihramin ka ba, za ka zuwa cikin harama. Duk abin da ya haramta ga Alhaji, kai ma ya haramta a gare ka har sai an gama aikin hajji. Shi bambancin shi da mai ifradi, ifradi kawai aikin hajji ne, ba umara. To duka wannan tamattu irin Umar yana hanawa, har duka yake akan haka. Abubakar ya hana, Usman ya hana. Ina fatan fahimta. To da aka matsa irin su Imran dan Hussein da Abu Musa al-Ash'ari da Ali bin Abi Talib da Abdullah dan Umar da sauran suka ce, yaya annabi zai tabbatar da cewa umara da haji sun haɗe waje ɗaya har abada, kai Umar ka zo ka hana wannan magana? Ibn Abbas har wa'azi ya ce cewa kun kusa bala'i ya sauka muku. Yana cikin mun kan hadisi a cikin Sahih Bukhari. Ina fatan fahimta. To da aka samu Umar akan wannan, me yasa ga wannan kasance shi abin da ya kai shi ga wannan tunanin? Idan har aka bar mutane suna yin aikin haji da umara a cikin tafiya ɗaya, yana gudun kada a wayi gari Allah ce wal yatawafu bil baitil atiq, a wayi gari wata ran ɗakin Ka'aba ba mai kewayawa. Yamma na sai a samu gari wata rana mene masallacin Maka empty, ba kowa. Kun gane? Yanzu shi Umar mai yake kwane tabbata kenan, yana so ya tabbatar da wata aya ne zama dawafi ko da yaushe ana yi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sai ga to ga wani abu da in aka bari aka ci gaba da yi, to za a gani masallacin ba kowa. A nashi tunanin fa da ijtihadin kenan. Saboda yanzu na ɗebo kuɗi, tunda ba jirgin sama ne ba kuɗi, mutum takakka yake yi daga India ko ya takakka tun daga Iraki a doki, wani a ƙasa, zai ya zo ya umara ya koma, kuma ya zo ya aikin haji. Sai mutum su tara ƙarfin zo sai aikin haji gaba ɗaya. Wannan ijtihadi Umar yayi wannan karatun, amma sauran sahabbai ba su dace da shi ko ba su wafaka mai akan wannan ba. Amma shi ijtihadi saboda mene? Addinin musulunci ya tabbata. Kun fahimci wannan abun? To Umar a wannan abun ya nufi ya saba wa shari'ar manzon Allah ne ko umarnin manzon Allah? A'a, bai nufi saba manzon Allah ba ko kuma umarnin manzon Allah ko shari'ar Allah. Da shi da Abubakar da Usman da duk sahabban da kake iya samu, ko kuma wani malami na fiqh ko Malik ko Shafi ko Abu Hanifa ko Ahmad, ba nufin su saba wa shari'a ba. Duk da abin da suka kawo ya saba karar hadisin, ijtihadi ne suka yi saboda wani abu naz'a na wasu nassoshi da suka jawo su a kansu, ba wai ganganci suka yi ba. Shi yasa dan ka same su sai su maka bayani dalla dalla abin ta suka yi wannan abu. Ko mu wani abu da haka wannan baya zubar da kimar su ko misqal zarratin. Hasali ma ga mai ilimi suna ƙara mai kima ne saboda kishi da kwansanin da suke sawa game da mene? Addinin musulunci. Allah sa kun fahimci wannan abun. Irin ya faru akan ya faru da su sabon manzon Allah, ba su mai abun nan ba. Annabi bai faɗa da su akan wani abun ba. Da ya ce ku je ku yi aski, suka ga anya. Sanda aka je umara ta Hudaybiya, ku yi aski mana, suka ki. Ku yi aski mana, suka ki. Annabi ya fara faɗa cewa ga sun kaza kaza kaza. Annabi ya ce Allah ya tsine muku ba ni annabi na ce ku kaza kaza. Saboda su suna da wani fahimta ce, suna ganin kaza da kaza, ba nufin saba manzon Allah din ba. Kun fahimci abun? Da annabi ya je ne mata ta ba shawara, shikenan sai ta ba da solution, aka zo aka yi. Allah sa kun fahimci wannan abun. Aliyu da annabi ya ce goge can da aka ce Muhammad Rasulullah, ya ce ba zai goge ba. Ba fa nufin shi ya saba manzon Allah ba. Ina fatan fahimta. Amma shi na ganin wannan hannun ya goge Rasulullah to ba zai yiwu ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. To da dai sauran irin wannan abubuwa wanda ya kamata masa fahimta. Don haka Al-Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi suna Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, ɗauke zargi daga manya-manyan limaman addinin musulunci da wasu abubuwa da kake iya ganin ƙarsin saba na si akan shi. Allah sa kun fahimci wannan abun. Da haka mu da ake zagi cewa 'yan salafiya ba ma son fiƙihu, muna zagi malaman fiƙihu, babu shakka ana zalunta mu ne, ko in ce mutum na zalunta kanshi.
Ba waɗanda suke ba malaman duniya kafa uzuri irin mu 'yan salafiya. Kun san da ake shan bamban da mu shine idan mutum ya kuskure ba za mu ce eh a rufe ido a bi shi a haƙura tun da babban ne haka nan ba. Kun gane? Tun da wani babban malami ne, tun da a cikin mu yake yayi ba daidai ba, to shikenan ka Arfa ka a tona asiri, kada mu ihu mu daba cikin muka a daidai a bi shi haka nan. To mu a musulunci ba mu haka. Za mu ce kaza da wane kuskure ne, amma ba za a bi shi a kuskuren ba, amma yana da falalar shi, darajar shi da muka san shi da ita. To shine su kuma mutane so suke mene, wai duk abin da aka kawo ko aka ce daga babban malami ne ko daga wani kawai sai dai abu kawai shikenan. To musulunci bai kantar da mu wannan ba. Idan har da za a yi haka, wallahi da an bi Abubakar da Umar da Usman akan abin da suka yi, amma ba musu biya akan wannan abun ba. Allah zai samu dace. To sai ya ce kana Umar yadribul adi ala salatin ba'da al-asr. Umar yana dukan hannaye akan sallah bayan sallar asar. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah ƙara Umar ɗaukaka da albarka. Wallahi Umar ba ƙaramin katanga ce ga addinin musulunci ba, sai na Umar ɗan Khattab. Allah ƙara masa yarda. Kaga irin wannan zafin nashi ya magance fituntunu a farkon musulunci. Kana ji kana ganin kana so kai tsaya baka isa ka yi ba. Ina fata an fahimta. Akwai sabon da ya ce shi ya daina sallah bayan al'asar ne, ba wai dan babu kyau ba, saboda ya san Umar zai iya dukan shi kawai shikenan. Kana da gaskiya ma kana tsoron ka bayyana da ita. Ina fata an binci abin nan. Eh, ba haka Abdullahi dan Umar ya ce ba? Ya ce sai na Usman ya ce akwai wasu abubuwa da suke mutane suka kira suna yanzu, a zamanin babana mutum bai isa ya kawo shi ba ma, ka kawo tunanin ko kai magana ba ka isa ka yi ba ma. Kuma tun zamanin Annabi Umar ke wannan, Annabi ya ce kai Umar baka da mutunci ko kaza kaza ba. Kun tuna katin makaranta Hisham ibn Hakim da ya zo yana sallah yana kanta Suratul Furqan, me ya masa? Kuma shaƙe shi ma ya ce da na so tun yana sallan make shi tukuna, amma dai na haƙura ya gama sallah na shaƙo shi. Aka taho mutane suka biyo, 'yan kallo suka biyo, ga Umar ya shaƙo Hisham, yarare yarare an taho mala, yana zuwa ya aje shi gaban manzan Allah, amma bai sake shi ba har yanzu. Annabi ya ce to saka shi ya Umar, me ya faru? Ya ce saka shi tukune, shi saka shi, me ya faru? Karatu ne je na karantawa ba yadda ka koya mana ba. Kaga ma'anar shi me kenan? Zai kawo ɓanna cikin Alƙur'ani. Shi ya kai ga Umar wannan fashin da fusatar. Ba wai shi aka saba ba, yana gan za a haifar da ɓanna a musulunci ne, da haka ba zai bari ɓanna ta shigo ba, kuma ba za a yi da wasa ba. Shine sai zaunar da shi. Annabi ce kai Hisham karanta, ya karanta. Umar karanta, sai karanta. Zai ai Umar duk haka na karantar da su dukkan su Qur'ani babu laifi an karanta da kaza kaza. Hasali ma malamai suka ce sai Annabi kuma yana lallashin Sayyidina Umar din kuma. Ina fata an fahimci wannan abun. So irin sun faru, Annabi ya taba kyara Sayyidina Umar ba, hasali ma yana gan shi a wajen manaqib da nashi. Wallahu musta'an. To sai yake cewa kunna nusalli ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini ba'da ghurubi shamsi. Mun kasance muna sallah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rak'o'i guda biyu bayan rana ta faɗi, qabla salatil maghribi, kafin sallar magariba. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, akana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sallahuma? Shin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana sallar waɗannan rako'i guda biyun shi ma? Qala, sai ce kana yarana nusallihi ma falam ya'murna wa lam yanhana. Annabi sallallahu ya kasance yana ganin muna wannan sallolin raka'a biyu, bai ce mu yi ba, sannan bai ce kuma mu bari ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Kenan sunna ce wace iri? Taqririya. To shi Anas bai san wannan karatun ba ne. Za mu zo mu kanta shin Sahih Bukhari, hadisi ingantacce, Annabi ke cewa sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla, ya ce liman faqala fi thalitha liman sha'a. Mai ruwa sai ce karahiyata an yattakhidha nasu sunnatan. Ina fata an fahimta. Kenan wannan sunna ce taqririya, sannan kuma akwai hadisi karri zo tabbatar da cewa umarnin manzon Allah cewa mutane su ringa yin sallah bayan sallar magariba din. Allah sa mu dace. Aka kafin magariba. Malam cewa qala haddathana Shayban bin Farrukha qala haddathana Abdul Warith عن عبد العزيز وهو ابن صهيب عن انس بن مالك قال: كنا بالمدينة فإذا أذن المؤذن صلاة المغرب ابتدر السوارية فيركعون ركعتين ركعتين، حتى إن الرجل الغريب لا يدخل المسجد فيحسب أن الصلاة قد صليت من كثرة من يصليهما. مالك حدثنا شيبان بن فروخ، شيبان بن فروخ يا بام حديثي، قال حدثنا عبد الوارث، عبد الوارث يا بام حديثي، عن عبد العزيز، عبد العزيز وهو ابن صحيب، واتو عبد العزيز دان صحيبي، عن انس بن مالك رضي الله عنه، daga Anas dan Malik Allah ƙara masa yadda, ƙala ce: kunna bil Madinati, mun kasance a garin Madina, fa idza adhana al mu'adhdhinu li salati al maghribi, idan ladan yi kiran sallan magariba, ibtadaru sawariya, sai sabai su ringa wawasan ginshiƙai na masallaci. An fahimta? Sawariya jam'i na mene? Sariya. Sariya shine kuma fila da ke cikin masallaci, wanda fila zamanin manzan Allah shine dabino da ake sarowa, bishiyar dabino ita ce akan gasa aka abin nan. Allahu akbar. Sai ce farka ura raka'atayn raka'atayn, sai su ringa nafila raka'a biyu biyu, hatta inna rajulal gariba, kai har ma ta kai ga mutumin da yake bako, la yadkhulul masjida, zai shiga masallaci, fa yahsabu anna salata qad sulliyat, sai ya tsammaci ai to ma ita sallar asuba, ai sallar magarba din an riga an sallace ta an gama. Ina fatan fahimta. Sai ya ce mene? Min kasrati man yusallihi ma, saboda yawan masu wannan sallar nafila din. Wannan su ne hadisai guda biyu da malam ya kawo akan a cikin wannan babi insha Allah ta'ala. To man hangan malamai ta sha bamban a wannan abin. Akwai malaman suke ganin cewa ita wannan sallar nafila din ba musahabi ce, bai kamata a yi ta ba. Ina fatan fahimta. Suna ganin ba musahabi ba ne, bai kamata a yi wannan sallah nafila din ba. Bari mu kanta daga wani bahasi da malam ya ɗauko man daga cikin Fathul Bari. Malam ya ce qala fil Fatih, malam ya faɗa cikin Fathul Bari ya ce qala Qurtubi wa ghayruhu, Imamun Qurtubi mai hadisi da wani sai ke cewa zahiru hadisi Anas radiyallahu anhu, zahir wannan hadisi na Anas Allah ƙara masa yadda, anna raka'ataini ba'da al-maghrib, raka'a bi bayan sallar magariba, wa qabla salatil maghribi, da bayan kafin sallar magariba, kana amran aqarra an-nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu alaihi, al'amari da manzan Allah ya tabbatar da sabansa akai, wa amilu bi, kuma saban suka aiki da shi, hatta kanu yastabiquna ilai, har ma suna rigirgi akan yin haka din. Wa hadha yadullu ala istihbabi, wannan kuma yana cewa musabi ne yin haka din. Wa ka anna aslahu qawluhu, kai ka ce ma asalin wannan nafilfili din akwai wani hadisi da manzon Allah ba da general information akan cewa baina kulli adhanaini salatun, tsakanin kowanne kiran sallah guda biyu akwai nafila. Yana nufin adhanaini mene? Da sallah, kiran sallah da iqama. Ko fahimci wannan abun? Akan ce adhanaini ana nufin kiran sallah da iqama, ba wai kiran sallah wannan da wannan sallah ake magana ba. To annabi ya ce dukkan tsakanin kiran sallah da iqama akwai nafila. To sai malam yake faɗa cewa, in ji Qurtubi kenan, mewa shine asalin wannan nafila da sabai ke bayan magariba, a bayan an kira sallar magariba kafin magariba, tunda already an ce bayan kowace kiran sallah kafin iqama akwai nafila. Wa amma kanu sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam yusallihima, amma kasance manzon Allah sallallahu alaihi shi bai sallah ba, fala yanfir istihbaba, wannan ba zai kora mustahabbancin yin sallah ba, bal yadullu ala annahuma laysa min rawatib. Kawai abin da zai nuna shine su ba su daga cikin manya-manyan nafilfin da ke ɗamfare da salloli ɗin, suna ake cin rawatib. Wa ila istihbabihi ma dhahaba Ahmad wa Ishaq wa ashabul hadis. Wato Imam Ahmad da Ishaq da malaman hadisi sun tafi akan cewa wannan sallah mustahabiya ce. Sai malam ce wa ruya an bin Umara, to yanzu kun ji wannan fagen din kenan. Sai ce wa ruya an bin Umara qala, an ruwato daga Abdullah Umar yana cewa ma ra'aytu ahadan yusallihi ma ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama. Umar ke cewa shi bai ga wani mutum ɗaya yana sallata su ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce an ruwaito daga Umar wannan abin.
To za da wannan kenan? Kaga sai ku ɗauko ƙa'idar ake cewa al-muthbitu muqaddimun ala nafi. Idan aka zo ga wata mas'ala ana so a tantance ta, sai wannan ya ce akwai, wannan ya ce babu, kuma duka mutanen ingantattu, kuma hanya ta inganta zuwa gare su. To za a ɗauki wanda ya ce babu ne a koro wanda ya ce akwai, ko wanda ya ce akwai za a koro wanda ya ce babu? To malamai abin ka akan shine cewa wanda ya ce akwai shi za a tabbatar akan wanda ya ce babu din. Har ma suna karfafa cewa man alima hujjatun ala man lam ya'lam, wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. Ina fatan fahimta. Yanzu tsakanin da Allah, kai da ka kanta engineering, sai ka ce ai wannan farkar kaza da kaza ne, sai wanda bai sani ce ba haka ba ne ba. Magana za a ɗauka ciki? Kai da ka sani da wannan sani, ko da department da kake, wannan professor ne, wannan doctor ne, wannan yayi zurfi sama da wannan, ya san wannan. In wannan ya ce babu, wancan ce akwai, ta wannan za a ɗauka? Wanda ya sani. Ina fatan fahimci wani abu. To yanzu wannan magana ta Ibn Umar, Allah ƙara masa da, in ma ta tabbata zuwa gare shi, ba ta gowar wancan hadisi na Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda. Abu Hurairah ma za mu ji ya rawaito cewa a ba ma aiki ba ne, annabi ne ya ce a ringa yi. Malam cewa an khulafa arba, an rawaito daga wannan khalifofi guda huɗu, wa jama'ati min sahaba, da wasu jama'a cikin sahabbai, annahum kanu la yusallunahuma, cewa wa'annan duka ba sa sallata wannan ita sallah din ta wannan nafila din. To kaga irin wannan shine sai ga mai Ishmael ya ce maka ba a san nafila ba kayan magariba. Kun fahimci abun ko? Saboda wannan ne, amma ba dalili ba ne gaskiya. Za mu zo mu ji hakikanin ma abin da ya kamata zato akan wannan abun, suna da wasu shagulgula suka ɗauki hankalinsu ne. Malik wa qawlu Malikin wa Shafi wadda ba'dul Malikiya naskhahuma. Wannan shine maganar Malik da Imamu Shafi. Wani cikin malam Malikiya ma ce an share, ya yadda an akwai wannan sunna din, amma an share ne. To ya kamata ya kawo da ya share din. Fa qala inna ma kana dhalika fi awwal amri, ya ce ai wannan nafilfilin ya kasance a farkon lamari ne, haythu nuhiya an salati ba'da al-asri, ta yadda an hana yin sallah bayan al'asar hatta ta garba shamsa, sai rana ta faɗi. Fa bayyana lahum fi dhalika waqtil jawaz, sai annabi masa bayanin lokacin da ya halarsa. Thumma naddaba ila mubadarati ila al-maghribi, daga ba annabi kwadaitar da a ringa gaggawan sallar magariba fi awwal waqti, a farkon lokacinta. Falau stamarratil mawadhabati ala ishtigali bi ghairiha, da a ce za a shagala da mawazaba, ma'ana ba da cikakke kula ga wani abu da ba magariba din ba, lakana dhari'atan ila mukhalafati idraki awwal waqtiha, da ya zama tsani na sabawa yin sallan magariba a farkon lokacinta. Wai kun ji ga cin dalilin ne sa suka kore musabanci din, saboda ai an kwaɗatar da ai sallar magariba a farkon lokacinta. To yanzu aka ce mutane kuma za su yi wata nafila kafin ai sallah, kaga zai ba da wani ɗan tazara, ba za a yi ta a farkon lokacin nata ba kenan. Malin sai ce wa tuqiba, an ci gyaran wannan malin bi anna da'awar naskh la dalila alaiha, cewa da'awar cewa an share dai babu dalili akai, domin sai ka kawo nasikh din, sai kuma ka kawo tarihi. Kun fahimta? Sai ce wal manqulu an Ibn Umara, wancan magana aka roto daga Ibnu cewa baya yi ko bai ga wani yana yi ba, sai ce rawahu Abu Dauda, Abu Dauda rawaito wannan magana min dariqi Dawusin, an tanya Dawus da gare shi, wa riwayat Anas, ita kuma rawa Anas da muka kanta a yanzu, muthbitatun muqaddimatun ala nafihi, ita tana tabbatarwa ne kuma ana gabatar da tabbatarwa ne akan korewa. Amma wa ammal manqulu an khulafa'ir arba'a, abin da aka rawaito daga malamai guda, khalifofi guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, cewa ba sa yin su, rawahu Muhammad ibn Nasar al-Marwazi, Malam Muhammad dan Nasar shi rawaito wannan, wa gairuhu, da waninsa, min tariq Ibrahim an-Nakhai, ta hanyar Ibrahim an-Nakhai, anhum, ya rawaito daga gare su. Sai ya ce wa huwa munqati'un, shi kuma wannan asali aka rawaito ta hannun su da'ifi ne saboda munqati ne. Wala kun ina fatan fahimta. To kun ga magan cewa khalifofi huɗu ba sai ta tashi aiki kenan, tunda hadisi asari ne wanda ke da'ifi. Sai ce to amma ma aji a haka, walau sabata, da ma ya tabbata, a kadda ya tabbata, lam yakun fihi dalilun ala naskhi, ai ba dalili akan dan shafe ba.
Wala karaha, kai kuma addini ma zai ce ma makaruhi ne haka din ba. Wa qad akhraj al-Bukhari fi awwal abwab at-tatawwu an Marsad bin Abdullah Muzani. Yace Abu Bukhari ya fito a cikin farko farkon babu tadawwu daga Marsad, yake cewa qala, ce ataitu Uqbata bin Amir al-Juhani, naje wajen sabi Uqba dan Amir al-Juhani, fa qultu, nace da shi: ala ujibuka min Abi Tamimin ya al-Jayshani? Yace bana baka mamaki ba daga Abu Tamim Jayshani, yarkau raka'atayn qabla salatil maghribi, na ga yana sallah raka'a biyu kafin sallar magariba. Wato abin ma har ya kai ga sunna ta ɓace tun a wani lokacin, tun sahabbai na da ransu, har ma ba a saba ba. Wani kuma ya ji hadisin ya zo yana rayar da shi, shine sai je kai to bari ga wani sahabi yana da shi ma, barin je ji ya karatun yake. Fa qala Uqba, sai Uqba dan Amir ya ce: inna kunna naf'aluhu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ai mun kasance muna aikata wannan sallar nafila a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce qultu, to si ni sai na ce da shi: fa ma yamnauka al'ana? Ah, ka ce kuna yi a zamanin manzon Allah, kai malam Uquba, me yanzu me hana kai? Qala ashugulu, ya ce abuwa sun yawa ne. Ina fatan fahimta, amma ba dan ba sunna bace. Sai ce fal Allah gairuhu aidan ma'ahu shugul, mai yiwa wani wanda ba shi din ba shi ma akwai irin shugul din a tare da shi, shi sa ba sa yi. To kun ga da ake salafiyanci ko? Shine ko ba za ka yi abu ba, in ya tabbata, in aka kawo maka suka daga wani malami na abu, sai ka tabbatar. Ina fatan fahimta. Amma ba dan wani ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ko dan biyar zar ƙungiyar ka ba, abin da ya kawo ka soke, kai watsi da shi, mewa ma ka zo kai faɗa da abin. Wallahi wannan ba manhaji ne na salafus salih ba. Inda za mu kawo wannan katin yana nan da yawa. Yanzu shi wannan an tambaye shi, an kawo mai kaman raɗa ne ko gulma ne. Oh, Abi Tamima, abun mamaki, duk garin ba mai sallar nafila bayan magarba, kafin magarba sai shi. Allah ga wata malam, wani irin abu ne ku ne ku zauna sabon manzo Allah, mun san da kyau da mun ga kuna yi kenan. Ko mu gane inda mutane suke tambaya ba, ina maka irin tambayar da muke a zamani ne kenan. Yauwa, sai ce wannan sallan mun kasance muna tare da manzon Allah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in haka ne, me yasa ba kai? Sai ce a tana nan akan sunna, amma ni wasu shagulgula ne suka hana ni ba na yi. To ai dama tun asali ma wanda ya karantar a yi din shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba a samu yana yi ba. Kun fahimta? So wannan bai rage ƙarfin sunnan wannan ibadar ba. Yanzu azumin da ake yau ka yi gobe ka azumin Annabi Dawud alaihi salatu wasalam, ba a rawaito annabi na yi ba, amma ya yaba kuma ya ce ma babu azumi da ya fi alkhairi irin na Annabi Dawud. Ina fatan fahimta. To idan har annabi ya sa hannu akan kaza daidai ne, ko ya tabbatar ko ya bashi, ba wanda ya sai soke wannan lamari din. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Don haka haka ake wannan lamari. Amma mu a ƙasar nan haka muka sha wahala. Lokacin da malamin Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ɗaukar daraja a cikin aljannar Firdausi, ya zo yana karantar da sunna a ƙasar nan, yana karantawa kuma da ƙoƙarin a ɗabbaka duk abin da ya tabbata daga manzon Allah, ko da ya saɓawa wata mazhaba da ake bi, ko da ya saɓa wata ƙungiya ko wani shugaban ƙungiya, sai abin ya zama fitina. Kuma da sunan Ahlus sunna akan ga mana sharri, akan ga.